Amfanar da mu da abin da su karantar da mu. Tafaddal mashkura.
طيب، إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo yau, wanda mala ya gabatar, yau 6 ga watan Zulhijja, 16 ga watan Zulhijja, wanda ya daidai da 2 ga watan 6 a shekara na 2206 miladiya kenan, shi kuma 16 ga watan Zulhijja na musulunci, watan hijira na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447. Yau ya gabata sau da yawa a harsuna na magabata, malamanmu, malaman Ahlus sunna wal jama'a, za ka koda yaushe suna zabararwa wurin komawa zuwa ga asali a cikin da'awa, shine karantar da tauhidi, wanda za mu zo mu bayani insha Allah ta'ala akan muhimmancin shi karanta tauhidi bi idnillahi ta'ala. Wannan tauhidi mun zaɓe shi ne ba dan komai ba, ko kuma malamanmu sun zaɓan mana wannan tauhidi, wannan unwani, ba dan komai ba sai dai muhimmancinsa, da kuma wannan ita ce kaman shi'ar da ita tafiyan wannan markazi, markazu alwal ashab, kuma wannan ita ce shi'ar na da'awan ma gaba ɗaya, shine ko da yaushe ya zamanto cewa tauhidi ita ce a farko, ita ake fara ba mahimmanci akan sauran ulum, ba don komai ba saboda ganin cewa ita ce abinda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yana karantarwa akai, kuma shine abin da ya ba ma shekaru mafi yawa akai wurin ya za a gyara zukatan al'umma. Domin duk lokacin da aka ce al'umma sun samu gyaran zuciya, to duk wani abu zai biyo baya za ka same shi cewa akwai nasara a ciki. Wannan maudu'in mun ji cewa shine at-tauhidu miftahul janna. To kaga a cikin wannan maudu'in dole ne mu tattauna akan menene abin da ya shafi tauhidi. Sannan ita kuma wannan kalma a ina ne aka samo ta a gidan ilimi? Su da na faɗa cewa za ka ga yawancin malamanmu sukan faɗa cewa sukan faɗa irin wa'innan lafizan gurin ba ma tauhidi mahimmanci. To haƙiƙa maudu'in ya kasu kamar haka ne: za mu bayani akan mafhumin tauhid, sannan kuma mu zo mu magana akan karkasuwan tauhidi, menene tauhidi, karkasuwan tauhidi da kuma mahimmancin tauhidi. Sannan kuma sai mu zo mu bayani akan menene wannan mabudin, menene harsunan wannan mabudin, domin da wannan harsunan ne za mu gane cewa eh lallai tauhidi shine mabudi na aljanna. To kuma mu mabudin muna son mu amfani da mabudi ne wanda yake da harsuna guda guda bakwai. To akan shi za mu yi tafiya, domin duk lokacin da aka ce mukulli, za ka samu mukulli kala-kala ne. Wani mukullin za ka samu cewa bai da yawan harsuna, wani mukullin kuma za ka samu yana da yawan harsuna. To mun ɗauka daga lafazin wahada yuwahidu tauhidun ko tauhidan, wanda malaman lugha suna cewa wahada yuwahidu ala wazni fa'ala yuf'ilu. Duk lokacin da ya zo a irin wannan wazanin, to abu yana nuni akan mubalagha, kuma bina'in shi yana zuwa littakfir ne. Misali, idan na ce wahada, bi ma'ana ya kadaita, kuma kadaitawan ba so ɗaya ba. Idan na ce wahada, ya kadaita amma so ɗaya ne. Amma lokacin da na zo na ce wahada, ina nufin cewa yana kadaita Allah a koda yaushe, duk lokacin da zai ibada yana kadaita. A yaren Larabci kenan, ka ce wahada, mutum ya kadaita abu, ai ja'ala shay'a wahidan, ya sanya wannan abun ƙwaya ɗaya, amma ba su ɗaya ba, yana ta sanya shi ƙwaya ɗaya. To daga nan sai aka samu tauhid, shine kadaita Allah subhanahu wa ta'ala. Idan muka fahimci wannan ma'anan a lugha, za mu gane kenan duk lokacin da aka ce tauhidi, Shine ana nufin bawa duk lokacin da zai yi aiki ya zamanto ya kaɗaita Allah a cikin wannan aikin. Duk lokacin da zai zo ya wannan aiki ya ƙara hararo kaɗaita Allah, duk lokacin da zai yi wannan aikin ya hararo kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya zamanto ya ɗauka ma'anan al-takfir kenan, yawaitawa. To wannan shine a babul lugha. An zo kuma a babul istilah, malaman tauhidi suna cewa huwa ifradullahi ta'ala bima yahtassu bihi min ar-rububiyyati wal uluhiyyati wal asma'i was sifat. Mun sani cewa muna ma Allah subhanahu wa ta'ala ibadu. To a cikin wannan ibadun da shi Allah subhanahu wa ta'ala, dukkanin abin da Allah ya keɓanta da shi na cikin rububiyya shine aikinsa, wanda wannan ba wanda zai iya yi duk duniya, wanda kafirai ma sun tabbatar da haka cewa babu wani abu wanda yake zamantowa alkhalqu aw at-tadbiru aw al-imatatu aw al-ihya'u da wani zai iya wannan, kowa ya yarda cewa haƙƙin Allah ne. To mu ban ma Allah shine bima yahtassu bihi, cewa wannan na Allah ne. Duk lokacin da aka zo aka ba wani halitta aka ce zai iya, to an samu matsala. To a ban ma Allah cikin abin da ya cancanta aikin shi ne, af'alullah, a ban masa. Haka kuma a keɓantar da Allah cikin af'alul ibad, abin da ya wajabta mana na ibada mu tabbatar da shi ga Allah subhanahu wa ta'ala, na abin da ya shafi sallah, na abin da ya shafi zakka, na abin da ya shafi azumi, mu ban ma Allah subhanahu wa ta'ala. Haka kuma wal asma'i was sifat, abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓanta da shi na sunayensa a ban masa, a kira shi da sunayen da ya kira kansa da shi, a kira shi da sunayen da annabinsa ya kira shi da shi. Sa'an nan kuma kar a sa ma Allah suna, domin ba a ƙirƙiran ma Allah suna sai sunan da ya sa ma kansa da shi ko siffanta kansa da shi, ko kuma sunan da annabinsa sallallahu alaihi wasallam ya sanya masa, domin ba wanda ya fi sanin Allah fiye da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan shine tauhidi a dunkule, ma'anan shi kenan. Ibnu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yana faɗan cewa at-tauhid alladhi ja'a bihi ar-rusul yatadammanu ibadatu Allah wahdahu la sharika la. Duk inda aka ce ma tauhidi, to wannan tauhidin yana kunsan ibada ne ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai, ba a haɗa shi da kowa a duk cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake banta da shi. Yanzu in mun ce abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake banta da shi, yanzu idan muka zo mun sani yanzu ana mutuwa a gidanka za a mutu, in ba a mutu a gidanka ba akan mutu a gidan makwabta misali. Kuma ba mu taɓa ji ba cewa duk wanda ya mutu ya tashi. In ka mutu to haka za a haƙuri daga haka, wanda ba musulmi ba ya yarda da mutuwa, haka wanda musulmi ne ma shi ma ya yarda da mutuwa. To kenan kaga yanzu mutuwa kowa ya yarda haƙƙin Allah ne, ba mai iya kashewa sai Allah subhanahu wa ta'ala. To yanzu kan mu zo mu ce akwai mai kashewa. Haka mun yarda arziki Allah ke ba da arziki, duk wani arziki da bayi suke yi sukan iya samun wannan arzikin sababi, amma almusabbibu huwa Allah. Zan iya samun arziki ta hanyar wani Alhaji wani, amma zan yarda a zuciya na cewa wannan arzikin wa ya bani shi? Allah subhanahu wa ta'ala, bila hauli wala quwwati, ba tare da ƙarfi na ba kuma ba tare da iko na ba. To mutum ya ji haka cewa wannan haƙƙi ne na Allah. Wannan shine abin da ya shafi wani at-tauhid, shine dukkanin abin da annaba suka zo da shi na ibada, to wannan Allah ake mawa. Shi yasa zaka samu gaba ɗaya annabawan sun zo suna kira akan mene? Akan tauhidi. Ubudullaha wala tushriku bihi shay'a. Duk annabawan haka suka zo. Shi yasa ɗaya daga cikin malamai yake cewa duk inda kaga al-ibadatu fil Qur'an, abin da ake nufi shine at-tauhid. Duk inda kaga lafazin al-ibada ya zo, to ana nufin wannan lafazin yana ɗaukan ma'anan at-tauhid, shine a tsantsanta ibada ga Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan shine ta'arifin abin da ya shafi tauhidi. Idan muka koma cikin abin da ya shafi mahimmancin tauhidi, za mu hararo abubuwa da yawa cikin ma'anonin mahimmancin tauhidi. Yanzu daga cikin mahimmancin tauhidi shine za mu gane cewa farkon kiran da Allah subhanahu wa ta'ala yayi da yayi shine ya ayyuhan nasu. Malamai suka ce wannan aya, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladina min qablikum la'allakum tattaqun, suka ce wannan shine farkon kira da Allah subhanahu wa ta'ala yayi da yayi akan tauhidi.
Kuma sai kiran mutane da Allah subhanahu wataala yi, sai ya kira ga mutane, kuma a cikin wannan kiran sai ya alakanta shi da bauta gare shi. Me yake nuni? Yana nuni akan mahimmancin tauhidi. Kamar yadda muka ce ubudu rabbakum, al'ibada at-tauhid. Duk inda kaga lafazin al'ibada a Qur'ani, to yana nuni akan tauhid. Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, kaga aljinnu wal ins. Ko mu ce ya ayyuhan nasu, mutane sun shiga. A wani gurin kuma wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kaga illa liyuwahhiduni, kamar da Ibn Abbas ya faɗa. To kaga yanzu a nan Allah sai ya shela da ya nuna ma mutane mahimmancin bautansa, shine ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, ku bauta ma ubangijin ku ɗin nan wanda ya halicce ku. Mun san shi dama, shine Allah. Wallazina min qablikum, kuma ya halicci wanda suka gabace ku, la'allakum tattaqun, tabbas za ku samu tsoron Allah. Kaga kenan daga cikin tamara a nan a wannan ayan shine za mu ce tamara na tauhidi shine mutum zai samu tsoron Allah, zai yarda da Allah duk rayuwar da ya shiga, zai yarda cewa daga Allah ne. Kuncin da ya shiga zai yarda cewa daga Allah subhanahu wa ta'ala ne. To kaga kenan wannan yana daga cikin mafi mahimmancin kira akan tauhidi, shine Allah subhanahu wa ta'ala ya yi shela ga mutane akan su bauta masa. Haka daga cikin mahimmancin tauhidi za mu ga cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da ya zo, Allah subhanahu wa ta'ala ya koshi a matsayin annabi, ya zauna a garin Makka yana kira, yana kiran mutane akan tauhidi sai da shekara 13. Shekara 13 yana kira akan tauhidi. Me ake son ka fahimta a cikin wannan shine wai zuciya, gyaran zuciya ya fi akan gyaran gabbai. Yasa malamanmu suke faɗa, suke cewa buƙatuwa da ake yi a yanzu ga malaman tauhidi ya fi buƙatuwa da ake ga likitoci. Ma ba kowa zai gane wannan yaran ba sai wanda ya san mahimmancin tauhidi. Bi ma'ana buƙatuwan da ake ma malamai a wannan zamanin ya fi buƙatuwan da ake ma likitoci. Suka ce me yasa? Suka ce yanzu likita zai gyara ma gangan jiki ne, kuma in ya gyara ma gangan jikin na wani lokacin baka ma iya wa amfanuwa, wani lokacin kuma ka amfanu. To ita kuma malaman tauhidi su gyaran zuciya suke. To in suka gyara ma zuciyanka, to wallahi ka nagartu, ko da mutum kuturu ne, ko da mutum ya sunan shi, ko da mutum bai da lafiyan karɓai, in dai zuciyarsa mai kyau ne, to hakika lalle ya samu, ya samu. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi hadisi yake cewa inna fil jasadi mudgha idza saluhat salaha saluha al jasad kullu wa idza fasadat fasada al jasad kullu ala wa hiya al qalb. A cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta gyaru to dukkan jiki ya gyaru, in ta lalace dukkanin jiki ya lalace, ala wa hiya al qalbu. To shi yasa a nan malamai suka damu gurin wa ya za a yi a ringa karantar da mutane tauhidi, a ringa karantar da mutane tauhidi, tauhidi, tauhidi awwalan, tauhidi awwalan. Daga cikin mahimmancin tauhidi shine samuwan mutane a duniya gaba ɗayansu ba su zo duniya ba face su zo da wasu zauna, su zo da wazifan bauta ma Allah, su zo da responsibility na tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda ya ga kanshi a duniya ba wai ya zo an halicce shi ba ne kawai abatan, an halicce shi ne da wata manufa gaya. Mecece manufan nan? Shine bauta ma Allah, tsantsanta Allah, bar ma Allah haƙƙinsa. Shine Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicciwa ba aljani da mutum face sai dan su bauta ma. Ibn Kathir a cikin wannan aya yake cewa illa li amurahum bi ibadati wahdi, sai dan umurce su da su bauta min bauta na ni kadai, inji Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga kenan Ibn Abbas kuma yake cewa illa li ya'buduni ay illa li wahiduni, sai dan su tsantsanta bauta gare ni. Kaga ibada a nan muka ce duk inda lafazin ibada ya zo a Qur'ani yana zuwa da ma'anar at-tauhid. To kaga wannan ma manufa ne babba cewa bawa bai zo duniyan nan ba sai da ya bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan wannan zai ƙara zaburar da mu mun gane mahimmancin zuwan mu duniya shine mu bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala kuma mu tsantsantar da ibada gare shi.
Haka abu na uku shine, in ka kalla annabawa, kamar yadda muka ishara a baya, dukkanin annaba sun zo suna kira akan wa? Akan tauhidi ne. Suna kira akan wa? Akan tauhidi. Wanne ya zamanto cewa lallai kasancewan annabawa suna kira akan tauhidi, da lokacin da suka ba da suna kiran al'ummansu akan tauhidi, wanne ya nuna cewa lallai tauhidi na dawa muhimmanci. Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa: wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan. Haƙiƙa mun aiko a kowace al'umma wani manzo, an i'budu Allah. Abin da yake faɗa shine a bauta ma Allah. Kaga ibada a nan tauhidi. An i'budu Allah, an yuwahhidu Allah wajtanibu at-taghut, kuma su nisanci wa gumaka, su nisanci dukkan dangunan wasu abin bautan da ake ikirarin cewa wai ana bauta musu kuma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga a cikin wannan ayan abu biyu, umarni biyu: al'amru bi ibadatillah wan nahyu an shirk. To kaga wannan ya nuna mana lalle akwai wa muhimmancin tauhidi. Annaba gaba ɗayansu suna kira akan waye? Akan tauhidi. Allah ya ƙara cewa: ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'buduni. Kaga shi ma mene? Tauhidi. Kaga duka waɗannan dalili ne da suke nuni akan cewa tauhidi, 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 tauhidi. Wannan yana daga cikin mahimmancin tauhidi. Haka kuma a nan kusa za mu ga a cikin littafinmu na littafin Al-Akhdari, Abdurrahman Al-Akhdari, za ka ga farkon abin da ya kawo: awwalu ma yajibu ala al-mukallafi tasihu imanihi. Kaga tauhidi. In ka duba yawancin takaddun magabata suna gabatar da tauhidi akan wa? Akan komai. Shi yasa malamin da ke karantarwa za a so farkon mabda ɗin shi na karatu ya zamanto yana karantar da tauhidi. Kaga yayi daidai da irin wazifan annabawa, yayi daidai da irin abin da annaba suka kasance a kai. Amma aibi ne a ce malami yanzu yana karantarwa, duk takaddunsa, duk abin da yake karantarwa ba tauhidi yake karantarwa ba, yana karantar da wasu abubuwa, wa in kana suna da muhimmanci, lakin al'ahammu shine wa? Shine tauhidin. So da mu kalla yadda zukatan mutane yanzu suka gurɓata, wasu abubuwan kana jin su sai kai mamaki. To me yake kawo haka? Duk nisa da Allah subhanahu wa ta'ala ne. Ba a gabatar ma mutane da Allah. Ana hara duk lokacin da bawa yake wa tuna Allah, lokacin imanin shi ke karuwa. Lokacin da bawa yake tuna azaban Allah, lokacin da imaninsa ke karuwa. Ba lokacin da bawa ya nisa da Allah subhanahu wa ta'ala, lokacin da shaidan zai kusanci shi. Shi sa tauhidi ita kadai ce za ta ringa tuna maka Allah subhanahu wa ta'ala. To hakika lallai tauhidi yana da muhimmanci. Shi yasa muka gano a cikin hadithin Mu'adh bin Jabal, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aika shi garin Yemen, mai Annabi sallallahu alaihi yake cewa: innaka lata'ti qauman min ahli alkitab, falyakun awwala ma tad'uhum shine shahadatu Allah ilaha illallah. Kai ya kai Mu'adh bin Jabal. Kaga yanzu wannan hadithin muka yi kallo, za mu ga yayi mutabaka da irin kaman wannan muhadaran da muke cewa ga malamin mu a can sai ya turo mu, kuma me ya ce mi? Sai mu karantar da tauhidi. To kaga wannan ma kadai zai nuna ma muhimmanci shine ai tarsihin mutane akan wa? Akan aqida mai kyau. Abinda zai ƙara ma daɗi ko a cikin wa'innan muhimmancin sanin tauhidi, malam, shine duk yanda bawa ya kai ga zunubi, ya mutu ya je gun Allah subhanahu wa ta'ala, daga cikin iko na Allah subhanahu wa ta'ala da rahamansa da adalcinsa, sai wannan bawan ya zo da zunubi. Wanda ya tabbata cikin hadithin Anas da kuma hadisin Sa'id al-Khudri, cewa bawan nan idan Allah ya kaddara masa shiga aljanna, ya shiga aljanna. To yanzu ba shi ake magana ba. Sai ya zo a matsalin asi, mai zunubi, sai Allah ya ga daman ya sa sha'awa a cikin wuta da adalcinsa. Domin duk wanda Allah subhanahu wataala ya sa shi a cikin wa? A cikin wuta, bai sa shi ba dan zalunci, ya sa shi da adalci, saboda ya riga ya gindaya masa dokoki, ya riga ya aiko masa annabawa, ya aiko mishi annabi. Don Allah ya kaddara masa ya shiga wuta, Ga cin abin da zai ƙara natsar da kai a game da mahimmancin tauhidi shine Allah subhanahu wataala zai umarci mala'iku su duba a zuciyan wannan bawan mithqala dharratin min al-iman ko khardalin min al-iman, za a fito da shi daga wuta. Kaga bayan ya zama fahman, ya zama gawayi, Allah ya riga ya azabtar da shi, ya ƙona shi gwargwadon wa zunubin nan da ya yi, za a fitar da shi daga wannan wutan. Darajar tauhidi, za a wurga shi wani ruwa da ake kira naharul haya. Daga nan sai ya tsiro kamar yadda shuka ke tsirowa, sai a sa shi aljanna yana mai kyawun gani. Kaga wannan darajar tauhidi. Yanzu kaddara mutum ne ya mutu yana tutiya shi musulmi ne, sai kuma ya zamanto yana ta sabo, yana ta shirka, yana ta kaza, sai ya mutu. To yanzu ina zai tafi? Wuta zai fita, wuta zai shiga, ba zai taɓa fitowa a cikin wa ba, a cikin wannan wutan. Domin me yasa? Mata mushrikan, ya mutu mushriki. Amma duk musulmin da ya mutu yana mai saƙo kuma akwai aƙida mai kyau, akwai tauhidi a zuciyar shi, ana fatan ma wannan bawa, ana fatan masa. Shi yasa kaga duk wa'innan su za su ƙara hararo da kai mahimmancin tauhidi, mahimmancin tauhidi. Galiban muna cewa tauhidi, wani lokacin kuma mu ce aqida. Mukan ce tauhidi ne saboda galiban shine na ta'amal bihi da'iman, shine muke amfani, muke mu'amala da shi, muna ma Allah subhanahu wataala ibada. To dole tauhidi ne zai shiga can. Kuma aqida wasu abubuwa ne. Yanzu in ka ce musulunci kawai abubuwa ne guda biyu, wasu a'malul jawarih, wasu kuma a'mal qalbiyya. In muka ce a'malul jawarih, su ne zaka samu al-islam, su ne wanda su ne ake buƙatar tauhidi, sallah, azumi, zakka, nan dai abubuwan guda biyar. In muka ce kuma aqida, shine wancan arkanul iman wanda kawai kudirta su zaka yi, in ka kudirta su ka mutu a kansu. To in baka da aqida kuma baka da tauhidi, to gaba ɗaya ka zama kharban. Kai yanzu kawai baka da tasiri a duniya, baka da amfani a duniya ke, domin baka yi tahqiqul ghaya ba, baka zo da manufa ba. To shi yasa muna faɗan tauhidi galiban ne saboda me yasa? Saboda wani abu ne da ake son ko da yaushe ka ringa jaddada shi, ka ringa wahada shi. A sallanka ka ringa wahada Allah, a azuminka ka ringa wahada Allah, a komai na ka ringa wahada Allah. Dama wancan ka imani da Allah, ka imani da annabi, ka imani da littattafansa, ka imani da manzanninsa, wannan ka kudirta a zuciya ne, ka mutu da shi, wannan shine aqida. Ka imani da kaddara mai kyau ko mara kyau. To nan an zo sallah, ya kake sallah, dan wa kake sallah? Sai mu ce yanzu baka da tauhidi, don ba dan Allah kake ba, a dan Allah kake, a kana da tauhidi. Ya kake zakka? To wannan shine ake buƙata a cikin mu'amalan mutane, shine kullum muke. Amma zaka samu wani kuma a wani lokacin sai ya zo ya ce maka ai shi yana da tauhidi, shi ya gama tauhidi, ya gama tauhidi. Akwai wallahi wanda suke faɗa, kuna bata ma kanku lokaci ne, tauhidi na mu mun riga mun gama. Da zaka kalli haikal na ibadan shi, sai kaga a can ya samu matsala, a can ya samu matsala, a can ya samu matsala. Suna haka hakika lallai muna buƙatuwa zuwa gaba, zuwa ga sanin tauhidi da kuma koyar da shi da koyansa. Karkasuwan tauhidi, a wani lokacin Ahlus sunna sukan karkasa tauhidi kala uku, sai wasu ce wannan ma bid'a ne, ai karkasa tauhidi gida uku bid'a ne, ina aka samo shi? Su kuma galiban Ahlus sunna da abin da suke ƙoƙarin su yi shi suna son zamanto suna da dalili a Qur'ani ko sunna, dalili a Qur'ani ko sunna. Karkasuwan tauhidi a ina aka samo shi? Ibnu Taymiyya aka sa tauhidi kala uku, to a ina ya samo shi? Da sauransu. Masu inkari da wakarantarwar tauhidi, malamai sukan kawo aya da ta hada wannan karkasuwan, shine rabbus samawati wal ardi wama bainahuma, rabbus samawati wal ardi wama bainahuma. Anan an samu tauhidin rububiyya, rabbus samawati wal ardi wama bainahuma. Mun ce wama bainahuma, a tsakanin abin da ke sama da ƙasai, kaga akwai halittu, akwai nabatat, akwai hasharat, akwai jinni, akwai insi, akwai jimad, dukkan su wa'innan kulluha Tahta khalqillah, suna ƙarƙashin halittar Allah. To kaga an samu rububiyya, al-khaliq, al-mudabbir, al-musarrif. To kaga yanzu rabbus samawati, ubangijin sammai da kassai, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu. To kaga mun samu ar-rububiyya, shine yanzu sai mu ce al-khalqu kulluha lillah, dukkanin halitta na Allah ne, kuma huwa alladhi awjadahu, shi ya samar da su, wa khalaqahu, shine wanda ya halicce su. To sai mu ce ai dama tauhidin farko da muka ce shine ar-rububiyya, shine tauhidin aikin Allah, af'alullah. Mun yadda ba mu iya halittawa sai Allah, ba mu iya kashewa sai wa? Sai Allah subhanahu wataala, ba mu iya rayarwa sai Allah subhanahu wataala, ba mu iya wa juya al'amura. Ga hadari na zuwa kuma muna muhadara, za a zo lokacin da ruwan zai sako, Allah ya kaddara, za a zo lokacin da ruwan ya ɗauki, duka wannan Allah ne. Mun wuce wani lokaci da aka yi korona, wa ya kawo? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ya ɗauki? Allah subhanahu wa ta'ala. Mun yi lokacin da ba ma iya gaisa da ‘yan uwanmu, waye ya kawo? Allah subhanahu wa ta'ala, musarriful umur. To kaga mun samu tauhidul rububiyya, fa'budhu wastabir li ibadati. To kaga mun samu tauhidul al'uluhiyya, shine tauhidu af'alil ibad, ayyukan bayi. Me suke aikata bayin nan? Ibada suke, ibadatullah, sala, zaka, sawm, Hajj, as-sadaqa, qira'atul qur'an, al-adhkar, duka misali. Kaga wannan duka wannan kana amsa sunanka a matsayin bawa ne lokacin da kake sallah. Kana amsa ya fito ko? Kana amsa sunayen, kana amsa wani, kana amsa ba sunanka a matsayin bawa yayin da kake wani, kake bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce wastabir li ibadati, shine kai haƙuri cikin ibada ga Allah. Ibn al-Qayyim ya kasa as-sabr aqsam: as-sabr fi ta'ati Allah, as-sabr fi ma'siyati Allah, as-sabr fi aqdamin fi aqdari Allah ko an aqdari Allah al-mu'lima. To duka wannan bawa yana kasancewa a ciki. Hal ta'lamu lahu samiyya, shin ka san wanda ya kama da Allah? Babu. Kaga kenan Allah yana da wa? Yana da sifa. To kaga a wannan ayan mun samu wa ne aqsamut tauhid. Haka kuma alhamdulillahi rabbil alamin, kaga mun samu ar-rububiyya, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kaga mun samu al-uluhiyya. Haka kuma mun samu a can laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, mun samu wa al-asma'i was sifat. To kina Ahlus sunna wannan aqsamut tauhid da suka yi suna da inda suka cirato shi, shine shin alqur'ani da sunna. To muna da tauhidul rububiyya, shine tauhidul i'tiqad, wanda dama mun yi bayanin shi, mutum ya kudirta wannan tauhidin kuma ba iskali, musulmi da wanda ba musulmi ya yarda da shi, ba a yi rikici ba akan wannan tauhidin. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yaƙa al'umma ba akan wannan tauhidin. Yaushe ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙa al'umma? Ya yaƙi al'umma ne a tauhidin wa a koma a bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, a rusa gumaka, a rusa suhuban, duka abin da ake bauta ma koma bayan Allah a rusa, a koma ana bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, ahadun ahad, ahadun ahad. To a wannan ne fa aka ja daga, a nan ne aka yaki. Annabi bai yarda ba yana rayi a bauta ma wani Allah, domin wannan shine wazifan da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. To kai ta yaya kana da'i, kana ustazu a unguwanka ana shirka, ba ka tsaya a gaban masallaci da uslubi mai kyau kai hani, ka tsoratar, ko da za a zage ka? Wannan dama yana daga cikin wani siffa na duk mai da'awa, sai ya yi haƙuri, a sabru ala al'adha, zamanto yana haƙuri. To kenan ba za mu bar duk inda shirka take ba, mu bar duk inda ba tauhidi ba, sai mun rayar da tauhidi insha Allah, domin shine mene? Shine wazifan annabawa. Allah ya datar da mu, Allah ya kashe mu akan tauhidi. To malai yake cewa wannan ita ce tauhidin da kafiri da musulmi duk sun yarda da shi. Wala in sa'alta man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah, duka za su ce ma Allah ne. Kaga wannan ba mu da iskali. Tauhidul rububiyya ko tauhidul ibada shine tauhidin kadaita Allah duka a cikin bautansa. Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a, ku bauta ma Allah, Kada ku haɗa Allah da komai, da wani abu ko menene shi. Sai zuwa sigar nakira da ya nuna maka cewa wa Allah subhanahu wa ta'ala, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. To a nan kuma zaka ga muna wani wauta, ko mu ce yanzu gashi nan a cikin zamanin nan zaka ga wani lokacin mutum ya zo da wata shubuha, malam, idan ba a karatu sai ka ga mutane da kaji sai gane ana halaka. Wani ya zo ya ce a bauta masa, kuma wai a bauta ma Allah. Shi wasita ne, shi wasita ne, shi in baka biyo ta hannunsa ba ma, to Allah kaman ba zai yarda da kai ba. Su haka suke ikirari. To kaga wannan yaudara ne. Duk wanda yake ta'amuli da aqida zai warke daga wannan shubhan da sauransu. Allah ya tsare mu. Malai yake cewa wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Lalle masallaci, lalle masallaci ba a ambaton Allah, ba a ambaton kowa a ciki sai Allah. A nan gurin almasajid malamai suna kasa shi kashi uku. Ma'anan farko sai su ce masajid irin wannan gun, kar a shigo kan mutum ya shigo ya bauta ma wani Allah. In ya zo to Allah zai mawa, domin an sa ma gurin masallaci ne. Na biyu, ma'ana na biyu shine al'ard, ƙasa. Duk inda ƙasa take ba bai kamata ba, bai halatta ba kai amfani da wannan ƙasan don bauta ma wani Allah. Wanda ya tabbata a cikin hadisi annabi yake cewa wa ju'ila liyal ardu masjida wa tuhura. Al-ardu shine ƙasa, duk inda ƙasa yake. Shi yasa masu buge-bugen ƙasan nan ake cewa suna kuskure, domin suna amfani da shi ga wani Allah. Kai kuma an halatta ma ƙasa a matsayin tsarki, an halatta ma ƙasa a duk inda ka je kai sallah a kai, an halatta ma ƙasa ya zamanto ka ɗibe shi ka tsarkake wani abu da shi. To bai halatta ka bauta ma wani Allah ba. Almasajid sukan fassara shi da ma'anan al'adha, gaban mutum, joint ɗin mutum, kada ya amfani da su gurin bauta ma wani Allah. Shi yasa zaka ga Ahlus sunna sukan tsoratar sosai akan ayi using wa'innan gaban ana durƙusa ma wani Allah, ana durƙusa ma wani Allah, ko ana koda ko al'adanka abin ya zo da irin wannan, to sai a bashi. Domin al'aslu fi adatina al-ibaha ta yaji asarifu al-ibaha. Asali al'ada akan amfani da shi, amma in ya zo cikin abin da shari'a ta haramta za a bashi. Sa ka samu Laraba sukan gaisa da mata, ɗabi'ansu ne, amma halal ne, haramun ne? Annabi taba gaisa da wa da wata, wanda ya tabbata cikin hadithin Aisha. To kaga kenan ko da al'adansu ne su, to a bashi, domin ya saba ma addini. Kenan musulmi wai abin da ake nufi yana kanikancin musuluncin shi yake gabatarwa akan al'adunsa. Amma bil aks a yanzu sai kaga wani lokacin akan amfanar da, akan amfani da, akan riƙe al'ada, ko da wannan, ko da musulunci ya taba al'ada. Kaga wannan kuskure. To kaga kenan wa'annan abubuwan da muka lissafo, ma'anan masajid gabbai, ƙasa, masallaci, to baya halatta a bauta ma wani Allah da ɗai kowaye wannan, kowaye. Allah kaɗai ya cancanta a bauta masa a wa'annan gurare guda uku. Allah ya datar da mu. Sai tauhidul asma'i was sifat, ko kuma mu ce a tauhidul ma'rifat wal ithbat. Shi wannan tauhidin shine tabbatar ma Allah subhanahu wataala sunayensa. Zaga malamai sun yi rubutu sosai saboda yana da babi ne a babin tauhidi mai hatsari, babi ne a babin tauhidi mai sarƙaƙiya. Sai za ka ga malamai wasu sun wallafa musamman kawai littafi akan wannan babul asma'i was sifat. Wannan in ka duba za ka ga muhimmancin Ahlus sunna gurin ta'aliful kutubul aqida aw tauhid. Kawai wannan tauhidin ƙwaya ɗaya, karkasuwan tauhidi a cikin uku, ɗayan nan kawai an buɗe mai littafi ana ta rubutu a ciki, saboda mutane sukan ɓace a ciki, suna ilhadi a ciki. Saboda haka wannan kuma babin yana da dawabit. Mun yadda mu Ahlus sunna cewa dukkanin Allah subhanahu wataala yana da sunaye, wanda ya tabbata a cikin hadisi yana da sunaye guda 99. Duk wanda ya kiyaye wannan sunayen guda 99 to zai shiga aljanna. Allah ya datar da mu. Kiyayewan shine hararo ma'anan kuma da i'malin shi da amfani da shi a cikin wa ibada. Daga cikin abin da malamai suke cewa a cikin fiqh du'a shine ka ringa amfani da sunayen Allah da siffofin shi yayin da kake neman ilimi. Sai kai amfani da Wani suna daga cikin sunan Allah al-Alimu, allimni, al-Wahhab, rzuqni. To irin wa'innan fiqhu ne a cikin addu'a, kuma Allah yakan amsa addu'an bawa da irin wannan salan. To aqidan Ahlus sunna babu sifat shine duk abin da Allah subhanahu wataala ya kira kansa da shi, za mu tabbatar masa cewa nasa ne, kuma za mu kira shi da shi. Haka kuma sunayen da ya siffanta kansa da shi, sunayen da ya kira kansa da shi, ko abin da ya siffanta kansa da shi, za mu tabbatar masa. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira sa da shi ko ya siffanta shi da shi, za mu kira sa da shi. Wannan shine ka'idan farko. Dukkanin kuma sunayen Allah subhanahu wa ta'ala da siffofinsa sun cika, sun batse gurin cika da kyawun ma'ana. Allah subhanahu wa ta'ala cikin sunayensa babu aibi, babu tawaya. Mu yan adam ne zaka samu mutum yana da suna biyu, ɗaya kaga akwai yabo a ciki, ɗaya kuma kaga akwai aibi a ciki. To Allah subhanahu wa ta'ala baya da sunan da akwai aibi. Bal in kama siffanta Allah subhanahu wa ta'ala da wani suna da akwai aibi, to ka ilhadi. Isa a baya, wasu shekaru a baya, zaka samu wasu suna kiran Allah da sukan kirkiran ma Allah suna. Mun ji a Kano ya faru wannan, laisa bi gharib. An kira Allah da wani suna wanda kuma wannan shirka ne babba, mutum ya mutu akan haka wuta zai shiga. So da haka ba a kiran Allah da suna sai sunan da ya kira kansa da shi. Shine walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Lalle Allah yana da sunaye kyawawa, sai zo a sigan alfa'ula dan ya nuna ma mubalaga gurin kyan. Fad'uhu biha, ku kira shi da shi. Wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi, kubar waɗanda suke kutse, suke karkacewa anil haqq. An ce al-ilhad, malamai suna cewa su ne al-mailu anil haqq. Sunayen Allah subhanahu wataala sai su karkace akan yanda Allah yake nufin sunayen, sai su kira shi da wani sunaye, sai su yi ta'tili ko su yi tahrifi ko su yi takyifi ko su yi tamthili. To wannan kuma duka ya saba ma aqidan Ahlus sunna. In mun ce tahrifi, shine su yi tahrifin lafzi ko ma'anawi, su canja ma'anan, shine tahrif, su gayyara ma'anan. Wa kallama Allah Musa taklima, sai ce wa kallama Allah Musa, sai ce Allah ne, Musa ne ya magana da Allah. Ko kuma mu ce khalaqtuhu bi yadai, sai su ce ai yanzu al-yadu a nan abin da ake nufi, kaga mu a Larabci mun ce yadu hannu ne, za kuma mu kira shi da haka, mu fassara shi da hannun mu ce. To su sai su ce ai hannun da ake nufi da Allah ya magana yanzu kuwa ne. To kaga sun yi tahrifi. Allah ya ce ya yi magana da Annabi Musa, sun ce a'a, Musa ne magana da Allah, sai suka ɓata lafazin. To ba a wannan a cikin aqidar Ahlus sunna wal jama'a. Inda Allah ya ce as-sami'u, ka bin mai as-sami'u ne yanda dai ka san ma'anan as-sami'u a Larabci, as-sami'u mai ji, to ka karanta ta, ka fassara ta da haka kuma ka wuce. To a irin wannan zaka ga akwai Asha'ira sun bauɗe, sun kauce, akwai irin su Jahmiya sun kauce, akwai Mu'tazila da sauransu. Allah ya tsare mu. To wayannan dukan su babuka ne musamman akan karkacewansu da sauransu. To saboda haka musulmi ba zai tahrifi ba a cikin abin da ya shafuwa cikin suna Allah, kuma ba zai ta'tili ba. Ta'tili shine kora ma'anan gaba ɗaya, ya ce Allah bai da wannan ma'anan. Allah ya kira kansa da shi ya kore, sai ya ce bai da wannan ma'anan, ba haka yake nufi ba. Wai fa duk ƙoƙarin wai tsaftace Allah subhanahu wataala, kuma a lokaci da ya koma wanda yake siffanta Allah, yake kore ma Allah sunaye ko takifi. Me takifi? Shine ƙoƙarin gano yanda siffan yake. An ce Allah yana istiwa'i, ya daidaita akan al'arshi, sai ka gano wai yaya ya daidaita, har sai ka zo ka ce istaula, ya babake ne ai. To yanzu ka yi wa takif, shi ma hatsari ne a babin aqida, a babin asma'i was sifat. To da Ahlus sunna suna kora wannan au tamthil, ko kuma a an ce Allah subhanahu wataala sifan kansa da wani suna, sai ka ce ai irin na halitta kaza ne, kuma bayan ka san wancan aya, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. To irin wa'annan duka a babin aqida na abin da ya shafi ka'ida na babul asma'i wa sifat, Ahlus sunna ba sa yi, kuma suna tsoratarwa. Littattafai musamman an rubuta su akai, kamar yadda ya tabbata daga magabaci Imam Malik bin Anas rahimahullahu ta'ala, shi ma an tambaye shi akan daidaituwan Allah, al-istiwa, sai ya ce ma'lumun, sananne ne, Allah astawa ala al-arsh, mun yadda eh Allah ya daidaita akan al-arsh.
Wal kayfu majhulun, amma ya daidaita ba wanda ya sani, shi kadai ya sani. Wasu wal imanu bihi wajib, imani da wannan wajibi ne, kai musulmi kai imani wajibi ne. Wasu alu anhu bid'a, kai tambaya akan yaya Allah ya daidaita to bid'a ne. Kaga wannan muna da salafi akai kenan. Shi sa an ka kalla duka wa'annan mazahibin malama aqidun su iri ɗaya ne, aqidun su duka iri ɗaya ne. Kaga Imamu Malik ibn Anas, to amma yanzu duk masu tutiya da Malikiya zaka samu aqidan Asha'ira suke bi akai. Bal ma sai an ce maka dole ne ka karanci aqidan. In kana karanta littattafan Malikiya sai a ce ma ai sai ka fara da babu al-iman, kuma zaka samu cewa ba haka shi wanda ake intisabi da shi din yake da wannan aqidan ba. Allah ya dace da mu. To za mu karkare insha Allah ta'ala. Mun yi bayani akan abin da ya shafi wa tauhidi da karkasuwan tauhidi. Taken muhadarar mu shine at-tauhid miftahul janna. Ita tauhidi ita ce mabudin aljanna. To menene wannan mabudin? Shine za mu samu a cikin atharin Wahab bin Munabbih, aka tambaye shi cewa shin lallai tauhidi ita ce mabudin aljanna? Ya ce eh tabbas, amma fa wannan mabudin fa tana da haƙora, kuma ba za ka zo ba sai da haƙoran. In ka zo da haƙoran za a buɗe maka, in ba ka zo da haƙoran ba ba za a buɗe ma ba aljanna. To menene haƙoran? Muka ce haƙoran nan guda bakwai. Shine shurutu la ilaha illallah, shine ilmun, yaqinun wa ikhlasun wa sidquka ma'a mahabbatin wa inqiyadin wal qabuli laha. Wannan su ne abubuwa guda bakwai wanda musulmi ake son dole in dai shi musulmi ne sai ya tabbatar da su a cikin ibadunsa. Na farko shine abin da ya shafi ya shafi al-ilmu al-munafi lil jahl, shine ilimi wanda yake kora jahilci ko wanda muna da dalili akan haka, shine fa'alam annahu la ilaha illallah, dole sai ka sani. Sai abu na gaba, man mata huwa ya'lam, wanda ya mutu yana sani, sani nawa? Na yaqini. Allah ilaha illallah, ya san la ilaha illallah da ma'anansa, to dakhala aljanna, ya shiga aljanna. Kaga wannan dalili ne cewa lallai hakika tauhidi dole sai ya zamanto kana da mabudi. Yanzu mabudin farko shine ilimin da zai kore ma jahilci. Kenan wanda ya jahilci ma'anar la ilaha illallah, ko da ya lafazi da la ilaha illallah, bai zo da harshe ɗaya ba daga cikin mabudin ne. Kenan yanzu muna buƙatar mu san meye ma'anar la ilaha illallah. Ita kuma la ilaha illallah tana da rukunai guda biyu, annafi wal ithbat. Korewa, sai ka kore. In ka ce la ilaha, yanzu ka kore duk duniya abin da ake bautawa, sai can sai ka zo ka tabbatar illallah, to yanzu ka zama musulmi. Sai kuma ka zo yanzu za ka samu wani zai ce la ilaha illallah, sai kuma ka zo ka ga yana zuwa gumboka. In damuwa ya same shi sai ya mance da Allah, ya ringa cewa wane ne, wane ne, wane wane ne. Allah ya tsare mu. Sai al-yaqinu wal manafi lishak, yaqini kuma wanda ke korewa shakka. Innamal mu'minuna alladhina amanu, lalle mu'mine kadai mu'mine su ne waɗanda suka yi imani da Allah da manzansa, walam yartabu, ba su shakka ba. Kaga kenan kai musulmi ne, dole kai imani da Allah subhanahu wa ta'ala, kai imani, kakkai shakka. Wanda ya tabbata a cikin hadisi, daga cikin hadisin mu'jizan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana an je yaki, sai zamanto cewa abinci ya ƙare, sai wasu ɗan abu nawa da ake da shi abinci da sahabbai suka kasance suna ɗan ci, sai Annabi ya tara, ya ce a tattara wannan abincin a ɗan sashi a cikin wani pot, ɗan mazubi. Sai aka tara, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya addu'a, ya addu'a, ya addu'a, sai abinci ya ƙaru. Da abinci ya ƙaru sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ina shaida babu amma ta fi cancanta da gaskiya sai Allah, wa anni rasulullah, kuma ni wa manzan Allah ne. La yalqa Allah bihi ma abdun, ba wani bawa da zai haɗu da Allah da wa'innan abubuwan guda biyu, shine la ilaha illallah ko ghaira shakin, ba tare da yana shakka ba cikin wa'innan ma'anar la ilaha illallah, illa dakhala aljanna, face ya shiga wa aljanna. Ka duba annaba abin da yayi, mu'jiza ne yayi, aka samu abinci mai yawa, kuma ya ce duk wanda ya yarda da Allah kuma ya yarda da ni a matsayin manzo, ya je ma Allah haka ba tare da shakka ba, to zai shiga aljanna. Kaga muna buƙatar sanin wa ma'anar la ilaha illallah. To kaga kenan ba a buƙatan ka zamanto kana shakka. Abu na biyu, alqabulu almanafi lil radd. Na uku shine abin da zai kore maka radd, shine ka mayar da abu. Ka amsu abu amma kuma ka mayar da shi. Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah Yastakbirun, in an ce musu la ilaha ibudullah wa la tushriku bi shay'a, yastakbirun, sai su ringa girman kai. Innahum kanu, su mushrikai sun kasance, idza qila lahum, an ce musu la ilaha illallah, ku bauta ma Allah, kar ku haɗa Allah da kowa, yastakbirun, sai su girman kai. Yana faruwa da mu yanzu. Wani lokacin za a ce ma ga annabi ya ce kaza, ga kaza kaza, sai kaga mutum yana izgilanci, yana yaƙi ɗauka, yaƙi ɗauka, wanda wannan kuma zai fada cikin abin da ya shafi wa nawaqidul iman islam. Allah ya datar da mu, Allah ya shirye da mu, Allah ya tabbatar da mu akan tauhidi. Yanzu mu kalla Abu Talib, ya yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yarda da shi, kuma ya yarda da addinin nan, ya yarda da addinin a matsayin daga Allah yake. An so ya bayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, a bashi wani yaro, a kashe Annabi, ya ce wallahi ba zai ba da ba. Kaga ya yarda da Annabi akan abin da yake ikirari, amma me ya shiga addinin musulunci? Istakbara, ya mene, ya girman kai, ya gwammace ya zauna akan wa addinin al'ummansa. In an ce istikbar a nan guri shine al-radd, ba wai dole a ma'anan da muka sani ba na girman kai ya zo ma a wannan ma'anan, kawai rafdu shay shi ma istikbar ne, ka ki amsan abu girman kai. Saboda haka shi ma yayi, kaga bai shiga addini ba, bai shiga addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, yana ina? Yana wuta, tare da ya bashi taimako. Sai abu na huɗu shine al-inqiyadu al-manafi lit-tark, shine wani mika wuya ga Allah subhanahu wata'ala da kuma kore wanda yake korawa ne a tarku, in ka mika wuya. Allah subhanahu wataala ya ce wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsin faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa. Wane ne wanda ya mika wuya ga Allah subhanahu wataala wa huwa muhsin, yana kyautata ibadansa, faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa, haqiqa ya riko da igiya mai ƙarfi, ita ce la ilaha illallah, kamar da malamai suka fassara cikin kamar yadda ya zo a cikin usulu thalatha, al-urwatu al-wuthqa ita ce la ilaha illallah. To haqiqa duk wanda ya mika wuya ga Allah subhanahu wataala ya kyautata cikin ibadansa, to haqiqa yawa ya riƙe igiyan da lam fisama laha, ba ta yankewa, ita ce la ilaha illallah. Shi yasa muke fatan Allah subhanahu wataala ya kashe mu akan wa? Akan tauhidi. Duk addu'a an kai ka ciki bayan salatu Annabi sallallahu alaihi ya kashe ka akan wa? Akan musulunci da imani. Wannan shine riba. As-sidqu al-munafi lil kadhib. Sai kuma wa? Sai gaskata la ilaha illallah da kuma korewa wacce take kora ƙarya. Shine ahsiban nasu an yutraku an yaqulu amanna hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa laya'lamanna al-kadhibin. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa shin mutane suna tsammani ne za a bar su haka nan ba za a jarabce su ba? Ba zai yiwu ba. In ma an jarabce ka, alama ne na Allah na san ka. Bai yuridullahu bi khairan yusib minhu. To jaraba da Allah subhanahu wa ta'ala imtihan ne, ana son a girgiza ne, a dan tankadi, a gane mumini da gaske kake kai musulmi ne. Shi yasa duk mutumin da ba a jarabtan shi ko, to ya dan bincika imaninsa, ya dan bincika imaninsa. To sai Allah ya ce an yaqulu amanna hum la yuftan, ba za a jarabce su, wa laqad fatanna alladhina min qablihim, haqiqa mun jarabci wanda suka gabace su, habbai mun jarabce su, annabawa, kun gani duka wani matan shi, shi Allah subhanahu wataala matan shi ta zama wanda bata bi ta farkin shi ba, annabi ne. Jaraba ne ko ba jaraba ba? Ɗansa ya zama to bai bi shi ba, jaraba ne ko ba jaraba ba? Jaraba ne. Sai Allah ya ce alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, Allah tabbas zai san waɗanda suka yi gaskiya ta hanyar jarabawa, wala ya'lamanna al-kadhibin, kuma Allah zai san maƙaryata. To hakika lallai wannan yana daga cikin dalili wanda wane yake tabbatar da mutum musulmi ya yarda da la ilaha illallah. Abu na ƙarshe shine al-ikhlasul munafi lishirk, shine tsantsanta ibada ga Allah wanda yake kora shirka. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din, ba umurce su ba face su bauta ma Allah suna masu tsantsanta ibada gare shi, ay mukhlisina lahu ad-din. Ala lillahi ad-dinul khalis, lallai addini ga Allah take, lallai addini ga Allah take. Wayannan su ne dalilai. Sai na ƙarshe, na bakwai din kenan, al-mahabbatu al-munafiya lil bughdi, san Allah subhanahu wa ta'ala da take korawa, take kora ƙi. Mun sani cewa bayan za Allah ya so ka sai ka so shi, haka kuma bayan da za a yi kaso Allah ba kaso Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, bayan za a yi kaso Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kaso Allah ba, to dole sai an samu. Amma za ka samu wasu mutanen suna son wasu kamar yadda muminai ke son wa, ke son Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan kuskure ne, dole ya zama to an samu kamalul mahabba.
An samu kamalul muhabba, kamar da Allah ya faɗa: "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah." In kun kasance kuna son wa, kuna son Allah, to ku bi ni, to Allah sai ya so. Allah Ubangiji ya datar da mu. Za mu tsaya nan insha Allah ta'ala. Cikin abin da muka faɗa, Allah Ubangiji ya datar da mu, kuskuren da muka yi kuma Allah ya gafarta mana. Da yanayin lokacin bai bayi ban mu karkara abubuwan da muka zo da shi, amma za mu naktafi bi hada bi idnillahi ta'ala. Allah ya amfana da mu cikin abin da muka faɗa. Mun haska abin da'awan yana nan a saha, za a ji malaman mu suna faɗa lokacin za ka ji in kana bibiya da sauransu. Abu ne wanda ana son dai mutum ya zamanto yana ta'amuli da shi ko da yaushe, ba lokaci da za a baka abu. Ana son mutum ya zama yana tauhidi ma, yana jaddada wannan tauhidi, yana kuma bibiyan malaman tauhidi. Allah ya da mu, Allah ya kashe ma musulunci kuma da imani. Barakallahu fikum.
Kuma mu sani shi saboda ya sani shi a kai ga ko shakka babu za su samu sallah su sallah kuma sun wanda suke takwas, an samu wanda suke kai tara, sun wanda suke takwas, an samu wanda suke 11 ma dan Allah ya sa sai da yake wannan shi ne ya ce da sanar da a da ta ba. Na biyu, ka duk ibada da za ka ka ba sai ka kuma tushen ka tushen ibada shi ne duk sallar mu azumin mu ake hajji kuma to yi ake banza mutum zai asara ne kawai ba tare da Allah ya amsa ayoyi da sai da haka wannan kuma kuma suna ba kai Malam Yusuf Zakariya shi ma da wani shi ne shi aiki na san shi ba zai shiga shi da shi ba. Na fatan shan ba Yusuf kuma Allah saka shi ya sa mutane ya shi kuma ya ba mu kuma amfani da tun da mana kamar yadda ya faɗa akwai ɗakin ta ba ta da sosai.
الحمد لله والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ba mu saurari karatu da rasa jiki ga shi dan uwana kuma yayana, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. To kamar yadda shi bayani, ni ba zan tsawaita ba. Dai tauhidi a ko'ina kake, duk inda kake, ana son mu'amala da zama akwai tauhidi. Kai karatun da malam ya dan tabo a ciki wanda ya kawo ƙarƙashin maganar Ibn Munabbih, yake cewa ita tauhidi ita ne kalmar shahada, kalmar shahada da ikhlas. Duk inda kake musulmi, to abu na farko da za ka fara sani shine kalmar shahada. Kuma kalmar shahada nan shine shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Da bayan kai wannan, sai ka yadda kuma da manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ka yadda da Allah shi kadai, shi za ka bauta mishi, shi ma ka yadda da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan ka samu tauhidi cikakka. Abu na gaba, sai ka tsarkake shi Allah da bauta, shi Allah da bauta, ikhlas. Kada ka sake ka dinga haɗa Allah da wani gurin bauta, gurin addu'a, gurin roƙo, gurin duka wasu ibadu, domin shi kadai Allah shi kadai ake bauta ba a haɗa shi da kowa. Shi sa Allah ya tashi ce shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa azizul Hakim. Duba ka yadda Allah ya yarda shi, ya ce ya shaida cewa babu abin bauta, kai a bauta ma kowa sai shi kadai. Sa'annan kuma mala'iku su ma karan kansu sun shaida da haka. Masu ilimi, duka wanda yake da ilimi ya tabbatar cewa babu wanda ake bautawa sai Allah. Duka wanda kaga yana bautar wani wanda ba Allah ba, to lalle ba shi da ilimi, ba shi da ilimin haka. To yanzu a nan Allah ya yarda shi, ya ce babu abin bauta, babu gaskiya sai shi. Kaga yanzu Allah ya yarda shi, ya ce shi kadai ake bauta ma, kuma ya mala'iku sun tabbatar da haka, masu ilimi sun tabbatar da haka, manzanni sun tabbatar da haka, annabawa duka sun tabbatar. To mu ma dole ne mu tabbatar da babu abin bauta da gaskiya sai Allah. A lokacin da muka tabbatar da haka, to in Allah ya kuma samu tauhidi a tare da sai ku fara tsarkake Allah. Shi sa a duk Alqur'ani tun daga farko Bakara ko Fatiha har Nasi, sura ɗaya ne wanda aka saka mata suna Suratul Ikhlas. Kuma duk cikin Qur'ani ita kadai ne surar da ba ta zo da sunan Ikhlas a cikin sura ba, ita ce Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ita kadai. To nan me yasa ka duba ga saboda ƙarfin sura da girman abin da ke cikin sura, shi sa sai Allah ya sa mata suna Suratul Ikhlas, sura tsarkake Allah da bauta shi kadai. Amma kuma Suratul Baqara akwai suna Baqara a ciki, da Nasi, duk sauran surorin Alqur'ani. To bayan haka ka tsarkake Allah da bauta, ka yi cewa shi shi kadai yake yi. To yanzu a bayanin malam ya kawo misalai da dama, har ya kawo inda ya ba da misali ce yanzu bayan an ganka kare da ibada, bayan ganka ka shaida babu an bauta da gaskiya sai Allah, to yanzu kana sallah. Mataki na biyu kenan sallah. Lokacin da muka kana sallah, Allah ya ga daga manzancin manzon Allah. Shi yasa ayan da malam ya kawo ce kullum kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Ne da gaske kuna son Allah da gaske, ku bi manzon Allah, ku bi shi. Duk wanda kaga yana son Allah to ya bi Annabi Muhammad. Wanda ya bi Annabi to kamar Allah ya bi, wanda ya bi Allah Annabi ya bi. Idan ka riƙe ɗaya ba ka riƙe cin ba. In ka riƙe Annabi ka saki Allah, a'a. In ka riƙe Allah ka saki Annabi, a'a. Shi yasa ko a kotun shari'a yau da mutum zai zo ya zagi Allah, ba za a kashe shi ba, sai dai a mishi ladabi. Amma da zai zo ya zagi manzon Allah, kashe shi za a kashe shi. Me yasa? Saboda zagin da zai je yayi ma Allah ba za ta kai gare shi ba, amma zagin da zai ma manzon Allah yana wulakantar da addini ne da aiko shi da aka, kuma wannan za ta kai gare shi, domin yana ƙara zubar mishi da kima da daraja ne. To shi yasa dole ne mu so Annabi kuma mu so Allah, mu bauta mishi, mu mutu akan tauhidi. Duk wanda ya ƙoƙari Allah ya taimake shi ya mutu akan tauhidi, to Allah zai shiga aljanna, zai shiga aljanna. Duba ko Annabi Ibrahim ko Annabi Luqman da ya zo yana kira dan shi ya zo ya bauta ma Allah, ya biyo kada ya shirka, kada ya shirka. Wani qala Luqman li ibnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik billah. Duba kusanci ne yake tsakanin uba da lokacin yake musu yake mishi wasici, yake cewa ya kai ɗana, kada ka je ka shirka, kada mutu kana hada Allah da kowa, ka zo ka bi ni, ka bi ni, ka bi Allah. Ya bi. Duba Annabi Ibrahim lokacin da yake tafiya mahaifin shi, ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Ya ba annabi, yasa kake bauta ma abin da bai ji bai gani kuma zai amfana da kai komai ba? Duba kiran da yake mishi, kiran da yake mishi yana daga cikin alamar buƙatar tauhidi kana da ƙarfi da kana iyaye biyayya.
Iyaye biyayya, dole ne a ma iyaye biyayya. Ka duba Annabi Ibrahim kai yadda yake kira mahaifin shi, ya babana, da magana mai daɗi, ya babana, ka zo ka bi Allah, ya babana, na zo maka da wani abu wanda ya zo daga gurin Allah da ya sanar da ni na ilimi. Yana ta kiran shi, yana mishi nasiha, yana mishi wa'azi. To wallahi ya uwa, ina jan hankali mu ƙoƙari kada mu sake mu mutu a wannan zamani ba tare da tauhidi ba. In ka samu Allah, in ka rasa Allah, ka gane Allah shi ke yi. Haka zalika dukkan abin da ya same ka, ka kona shi daga Allah. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah. Duk abin da ya same ka daga Allah ne, kada ce wani ya maka, ai dama na ga alama wani yana so ya maka kaza. A'a, tauhidi kai ka tsantsa, ka tsantsare tauhidi kai ga Allah, ka miƙa wuya ga Allah. Duk abin da ya same ka na sharri ko akasin haka, duka daga Allah ne. Wani zubin ma sharri takan zo kai a ganin kanka sharri ne, amma a gurin Allah ba sharri ba ne. To wannan ka fawwala ma Allah ya kawo maka daga ce ai su wani suka kaza da sun ce za su yi. A'a, a'a, duk inda kake ka ya same ka, ka ce Allah ne. In abu da kyau ya same ka, Allah alhamdulillah, Allah na gode maka. Kada ka je ka rinka dora wani abu da ya same ka akan wani. A'a, to bi ƙoƙari mu riƙe tauhidi nan da gaske. Wallahi wannan tauhidi, kamar da malai bayani, a wannan zamanin ana buƙatar ta sosai sosai sosai. Kada ya zama cewa tauhidi kana saba saba da ita, kai da Allah nan da bauta. Kada ka je buƙatuwarka ka rinka gaya wani, a'a, tashi cikin dare ka roƙi Allah. Allah ya ce tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Su suna jikinsu yana nisantar guraren kwanansu, suna kiran Ubangiji, suna roƙon shi. Amma kai bawan Allah, kana da buƙata, kana da damuwa, ba za ka tsantsana tauhidin ka ga ubangijin ka ba. Ka tashi cikin dare ka roƙi Allah matsalan ka, roƙi Allah damuwar ka, zubar da hawaye, kai kuka, kai kuka, ka roƙi Allah matsalolinka. In Allah ya Allah zai amsa maka. Ma lokacin da kake jin aka cewa Allah zai amsa maka ko kuma zai amsa maka, daga nan tauhidin ka ta fara samun matsala. Shi yasa duk annabawan da Allah ya kula ga yana aiko su ne su tattara tauhidi, tauhidi, da annabawan da ya zo tauhidi, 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 tauhidi. Ka duba annabi da Allah ya ce mishi la in ashrakta, wallahi idan ka je kai shirka, kai annabi, annabi ake gaya maka. Allah ya san ba zai ba, amma yake gaya mishi la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Wallahi idan ka je kai shirka sai mun lalata ayyukan ka baki ɗaya. Annabi mu yanzu kwatan shi kai ibada da kake ka kwatan kwatan shi me kake yi ma ibada, ina ma kaje a ibada? Amma Allah ya ce mishi idan kai shirka za mu lalata ayyukan ka duka kuma ka zama cikin masu hasara. Annabi fa ina ka kai yau, ina ka kai? To shi yasa bi ƙoƙari mu mutu da tauhidi, kada mu mutu muna shirka, muna zuwa gurin bokaye da tubu da sai sauransu. Bi ƙoƙari duk irin wannan abin mu nisance shi. Musamman da uwa irin wannan rayuwa da muke fama da shi a wannan ƙasa ta, a ce yau ka zo ƙasa Najeriya, Allah ya rubuta kai ka zo ba bi Allah ba, kai ba kai sallah ba, kai tauhidi ba, ka shiga wuta. Ga wahalar ƙasa da muke ciki, ga wahalar ba bi Allah ba, kuma ka mutu ka shiga wuta. Wannan ne irin rayuwa ne. To ai ɗaya in ka sha wahala a duniya, to kai ƙoƙari ka bi Allah, kai ƙoƙari ka bi Allah wajen jam'iyyar da za ka bi Allah. Idan ka mutu sai ka shiga aljanna, ka ga rayuwa ta daɗi, Allah ya haɗa fuskokin mu aljanna. Amma lokacin da ka ki bin Allah kuma gashi wahalar talauci, gashi ka yi shirka, gashi ka ki bin Allah, ba sallah ba salati, addu'a za ka roƙa, ka roƙi ka roƙi wani, yanka za ka kai kai yanka dan wani ba dan Allah, ka kira sunan wani a wurin yanka, ba duka aikin ba ya lalace, kuma ka mutu ka shiga wuta. Wa iyyazu billahi. Allah Ubangiji ka tsare mu, Allah Ubangiji kuma ka kare mu. Allah dukkan wannan harka na shirka, Allah Ubangiji ka tsare mu daga aikata shi. Allah ka yafe mana kurakuran mu, Allah kuma ka biya mana bukatun mu na alkhairi, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, ka ba mu ikon nisan da dukkan wani hanyoyin shirka ya Allah ya Ubangiji. Dukkan wanda suke ma aikatawa, Allah ya Ubangiji ka ƙara nisanta su da su, Allah ka kare su ma mu da ba ma yin, Allah ka ƙara nisanta mu da yin shirka da haka dan Allah. Kuma ba ya ce dan taƙaita, to ba na taƙaita insha Allah. Allah Ubangiji ya mana albarka da mu da baki ɗaya. Shi kuma malamin Allah Ubangiji ya saka mishi gidan aljanna, ya biya mishi bukatun shi na alkhairi, domin Allah yana ƙoƙari matuƙa, Allah yana ƙoƙari matuƙa. Ni na ma ga kamar malami mai da'awa mai fita da faɗi tashi bai ba. Allah Ubangiji ya saka malamin da alkhairi, Allah ya biya mishi shi ma bukatun shi na alkhairi, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yusuf daga Yusuf daga Abuja kenan. A ga gidan Malam Yusuf na Imam masallacin dole a wannan da ya an yi bayani game da muhimmancin tauhidi, wanda shi ne mabuɗin aljanna. To an ce a abin da ya yi tauhid, abin da aka yi a Allah ke cewa wa tilka hujjatuna atainaka wa ala qawmi wa fawqa dhalika man sha'a wa hakimun alim wa anna lahu ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa nuhan hadaina min qabl wa dhurriyyatihi Dawud wa Sulaiman wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wa Yasa wa Yunus wa Lutan kullan faddalna ala al-alamin wa min abaihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadaynahum ila siratin mustaqim. Dhalika huda Allahi yahdi bihi man yasha'u min ibadihi. Wa hadhihi shahid zai ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Allah ya ce wa annabawa masu daraja wanda suke samu da asirin wasu 18 cikin 21 wa ta Qur'ani, ya ce da ma zuriyarsu da ƴan uwansu da iyayensu, dukkan su wanda ni'imar da musu da shirka, da a ce sun yi shirka, sun ɗauki haƙƙin Allah, neman tsari, neman agaji, neman taimako, roƙo, neman lafiya, neman arziki, neman haihuwa, duk abin da Allah shi kaɗai ke yi, da sun ɗauka sun ba wani mala'ika ko wani ko rana ko wata ko ma menene, da a ce sun ɗauki haƙƙin Allah sun sa ɗaya daga cikin wannan shi shirka, la habita anhum ma kanu ya'malun. Da dukkan ayyukan da annabawan mu ba da ya ciki, Annabi Nuhu, Annabi Musa, Annabi Yunus, su 18, da dukkan ayyukan su rushe. Kenan mafi hatsarin abin da ba a cikin wannan karatu su da ba haka duk abin da mutum zai yi na sabo Allah, Allah ya yi shi a lahira tun farko ba zai mashi ba. Kuma Allah so ya sa shi a wuta ya mishi azaba, amma ba za ta zai ba. Amma mutum ya kowa yawan sallah, yawan azumi, yawan aikin haji, ya kowa istighfari, in ya mutu yana shirka, ce shi ne yake zuwa kai da masallaci asuba, ba za ka ƙarfe 12 sai ya shiga sallah, ya zo ƙarfe 3 ya tsaya shi, in ya zo daga sai insha Allah wallahi in mutu da shi da ayoyin sa Abu Jahl, sa Abu Lahab, su kuma bin Abi Mu'ayth, sa Abu Bin Bima wa kuma su gida. Allah ya inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Lallai Allah ba ya gafarta dukkan wanda ya mutu yana tashi wurin bauta, amma duk sunubin da bai kai wannan ba, na shan giya da caca da cin haramun, amma da sisi na kai, Allah na gafarta shi wanda ba. To wajibi mu tabbatar da tauhidi cikin ayyukan mu, kuma mu saci shirka iya iya. Allah ya saka wa Yusuf da gona kuma da ya Yusuf saboda wani da shi da wani wani da sun shaka musu fiya Irin wannan muhadara an shirya shi dukkan garin nan baki ɗaya, daga arewa da wasu abubuwa da ba da ba da wasu abubuwa har ma wani su kuma daga shi ya shi da ko ko wato muna fata Allah ya su lafiya. A ɗan wannan kuma ƙalubale ne ga mu ɗan wannan ba sai da aka karatu da muhimmanci bai dame mu ba. Za a ci musu ƙwallon kafa ya saka musu waƙoƙi ba sa da ya amma da an ce karatu da ba komai a cikin ba da ana ƙwallon yan gawo yan hawa yan yara ko ya duk kasu a masallaci, amma mu ɗan wannan da aka shirya ba kowa ya ɗauki shi ya hau Facebook, Instagram, WhatsApp, ba ta lokaci ya zo ya ce Allah ya ce Allah ya ce bai ba da za ka tare shi ya ce in bai ba ba zai ba sai ta. Amma kuma kullum in za ka karatu da wannan ba wasu ne duk ibadar da muke da za ka to karɓar Allah ba da sai da aka sani shi yasa Allah ya ce ilimin za a ba da kiwon ta ibada da kai jahilci Allah ba zai amsa ba. Allah ya tada mu ya Malam Yusuf wanda shi ma da babu ya wannan mutum masallaci Allah da kuma jagororin da limamai da suke gudunmawa da Allah sa su.